Mu in ban da wawa marar hankali, jahili, wanda kusan da shi da dabba ba su da bambanci, wanda Allah ya yi shi bani Adam, ba a murnan mutuwa. Shugaba Muhammadu Buhari, waɗanda suka fi shi daraja, Allah duk ya ɗauki ransu. Ai tun da Allah ya ɗauki ran ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ba wanda zai zo duniya zo ya tabbata. Suna murna, amma na san cewa jahilai ne a rayuwar duniya. Ai ba a murnan mutuwa, domin kowa da ka sani, kullum nafsin za'iqatul maut. Ba wani mahaluki da Allah ya ba lasisi na cewa ba zai mutu ba, babu shi. Hatta mutuwar da take ɗaukan mutanen, shi ma Allah sai ya ce kawo ranki, kuma ba ta umarni ta kuma bi. To ballantana shugaba Muhammadu Buhari. Jahilai da suke murna da mutuwar shugaba Muhammadu Buhari suna ni ba zan yafe masa ba, wasu ma maƙaryata suna cewa sun sai kati, kuma wallahi ba su saya ba, ƙarya suke yi. Ba a taɓa shugaba wannan ike da karisma da kishin ƙasa irin shugaba Muhammadu Buhari ba, amma sun yi ƙarya, mu ba za mu yafe masa ba, kaza kaza. Abin kunya, har da irin waɗannan yaran malaman waɗanda suke son su samu daraja a wajen al'umma ba a wajen Allah ba. Waɗannan matasan malaman marasa kishi wanda sun bar faɗar Allah da manzansa, ya suke so su tara mutane domin su faɗa musu magana su ɗaukaka, bayan su sun fi kowa sanin ɗaukaka a wajen Allah take, amma sai suka jahilci rayuwarsu, sai su hau kan mumbari ko inda suke karatu su zo suna mutane surutun banza, surutun wofi, maimakon su ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Eh, babu shakka Buhari ba masum ba ne, amma shugaba Muhammadu Buhari ya yi kurakurai da dama saboda ba a ba shi 'yanci sosai ba, kuma sannan rashin lafiya ta yi affecting ɗin wasu abubuwa na jikinsa. Don haka ko da ya mana laifi, muna neman masa gafara a wajen Allah. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Abin da malamai za su faɗa kenan. Amma shashashan malamai, ba ma irin waɗannan matasan malaman marasa alƙibla, su sa riga suna wai sai sun yabo, sai sun burge mutanensu, ba ɗaukaka ba a wajen Allah suke neman ta ba, a wajen mutane suke neman ta. Sai ka ji wai malami ya fito ina faɗan illar shugaba Muhammadu Buhari, mutane sun kwana da yunwa, mutane sun wane ne, ana kashe mutane, wane ne wane ne. Kuma su sun san idan suna da tarihi, zaman lafiya a duniya har abada ba zai samu ba.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata a duniya zaman lafiya ba zai samu ba.
Duk ƙoƙarin da shugaba zai yi.
Duk ƙoƙarin da shugaba zai yi, zaman lafiya ba zai samu a duniya ba.
Me yasa ka ce haka?
Su malaman sun san haka. Domin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya nemi alfarma abu uku a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce ya yi masa guda biyu. Amma ɗaya game da zaman lafiya da haɗin kan jama'ar musulmi, wannan ba zan taɓa maka alfarmarsa ba. Don haka a duniya da rikici ta fara, kuma rikici za ta ƙare da shi, don haka ba maganar zaman lafiya. Don haka wannan alfarmar ba zan maka ita ba ya Muhammad. Kuma ka san alfarmar da Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallama zai nema a wajen Allah bai masa ita ba, babu ita. Amma wannan alfarmar ya ce ba zai masa ba. To ka san tun da ba zai masa ba, ka yaudar kanka ma ka ce za a samu zaman lafiya a duniya, zancen banza ne. Waɗannan malamai ba sa faɗa wa mutane irin wannan sai daƙiƙancinsu da son zuciyarsu. Malami maimakon su samu su ne seti a kowace ƙasa a duniya, daga malaman Kirista zuwa malaman Musulunci, su fito su gaya shugaba kuskurensa, muna da buƙatar gyara ɓangare kaza, ɓangare kaza, sannan muna da buƙatar ƙasar mu a yi mana kaza, a yi mana kaza. A ba za su zo ba. Sai ka ji malami addu'ar da suke a masu mulki daban. Yanzu Allah ya ji rai da Bola Tinubu ya zo gaisuwar Baba Aminu ranar Juma'an nan, wani malami bayan an sa ya yi addu'a, isake kuma cewa sai ya wa shugaban ƙasa addu'a, aka ba shi umarni ya tashi kuma ina wa shugaban ƙasa addu'a. Gaskiya ne, shugaban ƙasa halal ne shugaba a yi masa addu'a, amma kafin a yi masa addu'a, da malamin ba dan na gwamnati ba ne, na farko Kafin ya addu'a zai ce, ya shugaban ƙasa, ya mai alfarma, wannan Allah yi wa alfarma. Ƙasarmu tana cikin halin ƙaƙa na kayi. Irin abubuwan da suke damun mu, rashin tsaro kuma ga tsadar rayuwa. Domin mun san Allah ne i baka mulkin mu gaba ɗaya 'yan Najeriya. To muna maka fatan alheri, Allah i baka ikon ka canza domin al'umma mu su shiga halin ni'ima da kwanciyar hankali. Ya kai shugaba. To in ya so sai kuma daga baya ice muna roƙon Allah ya ƙarfafe ka, ya riƙo da hannayenka, Allah i baka ikon ka yi mulki cikin adalci.
Amma in an bashi wannan damar kenan, tunda ka san shi shugaban ƙasa ba komai ake yi.
A'a, an ba shi dama domin an ba shi lasifika. Amma saboda ma Eh, amma saboda na ce ma so biyu aka sa shi ya addu'a.
Addu'a ko? To ai ba a ce wataƙila ya jawabi ba.
Saboda ba, a'a, ai addu'a.
Ko kana nufin a cikin addu'ar da ya wancan ya ɗora da wannan ma kawai ya wuce gaba ɗaya?
Halin da al'umma suke ciki.
Yauwa, a watan hali da ƙasa take ciki, in ka ce hali da ƙasa take ciki, ce kuma ga al'ummarka da Allah i baka mulki. Don haka muna roƙonka Allah i baka ikon kai mana adalci.
Wato ta dabara kenan.
Allah i jagowa, wato ai akwai usuluhi wata na abubuwa Da gabatar da bayanai.
gabatar da bayani. Saƙo ya je kunnen wanda ake buƙata.
Saƙo ya je kunnen Amma ba su faɗa ba. Har ya tashi babu wannan ice ga halin da Najeriya take ciki. Sifika ina wajen, sannan bai Senate President ina wajen, Deputy Senate President yana wajen, sannan abubuwa suna wajen. Kaga mutum uku sun haɗu, kusan su ne ruhin gwamnatin gaba ɗaya. Amma saboda lalacewar shugabanninmu na arewa, babu wannan ya fito yi magana. Kusan da na sa zuciya watakila da an ba babanmu Tanko Yakasai izinin magana, na tabbata zai faɗi wannan domin ɗan NEPU ne. Ina da bambancin aƙida da waɗannan.
Au, duk kusancinsa da Tinubu ba a bashi dama ya jawabi ba?
Duk kutancin ba a bashi dama ya jawabi ba. Sannan aka ɗauko wani shi ma malami, shi ma idan ka ga yadda irin ga kai kawo kafin ya shiga abin, sai fa an maka ma dalili, an maka hanya za ka shiga wannan wajen.
Au, ba kowa, ba kowa.
Ba kowa aka ba waje ba. Ni kaina watan jami'an tsaro da shugaban tsaro na fadar Bola Tinubu, ina zuwa ya ce an hana shiga, ya ce kwamanda za ku hana shiga? Don haka gashi gashi DSS ɗin nan, jami'an tsaron nan, Allah ya saka musu da alheri, wallahi su suka buɗa min na shiga wajen. Ina musu godiya kuma da shugaban tsaro na fadar Bila, wallahi ina masa godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka masa da alheri. Ya ce mun ya ce kwamandan za ku tare?
Na ɗauka ma baka je ba.
Na je, duk abin da aka yi a gabana aka yi. Ka fahimta? Ai shi ne akwai wani yaro neman ɗan majalisa yake yi yanzu. Wai sai ya ce kwamanda, ga shugaban ƙasa ya zo, ka zo ka yi masa, ka zo ka nemi gafararsa. Sai na ce kai, me ka ɗauki kwamanda ne? Ko ne wa shugaban ƙasa laifi bai isa in je in ce na tuba a gare shi ba, domin ba na neman komai a gare shi, ni komai daga Allah nake nema. Ku ne kuka zama bayin kuɗi, kuke ganin cewa Bola shi ne mai mulki, shi Allah zai ba ku mulki. Na ce idan ka kuskura da kai yau zan daina supporting ɗinka. Na ce ni komanda ba a mun haka. Daga ƙarshe irin ga ka yi haƙuri, wallahi wasa nake. Na ce in ma da gaske kake ba za ka ci nasara ba, baka san komanda ba. A cikin wannan ko na fara ɗaga murya ta ce ake dan girman Allah ka yi haƙuri, domin in ina ɗaga muryar za a ce Yauwa, ina neman in kunno wuta.
Kana neman ka kunno wuta.
Na fara ɗaga murya ta ce ake dan girman Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
To ko a tunaninsa Tinubu bai san komanda ba ne?
Ka gani? Ba haka ba ne. Wa tunaninsa ya ɗauka irin ɗan siyasa nan ne, matattun 'yan siyasa da suke neman alfarma a wajen shugaba.
Za ka yi duba ne.
Ni kuma ba na neman wata alfarma a wajen shugaba. Alfarmar da nake nema ita ce yi wa mutane adalci, yi wa ƙasa adalci. Tunda ni ina tare da talaka, ɗan talaka ne ni. Na san ciwon talauci, na san ciwon zaman ƙauye, na san ciwon irin shin gudunmawar da ba a ba talakawa a cikin wannan mulki.
A yanzu hakan nan 'yan karkara ba sa jin daɗi duk da noman da ake yanzu.
Kai ma ɗan birnin baka jin daɗi a yanzu, kai ma da kake cikin birnin baka jin daɗi a yanzu, ballantana ɗan, ai ɗan karkara ma wallahi ya fi ka jin daɗi, domin rayuwarsa bai ɗauke ta mai tsada ba. Abin da zai noma, idan ya noma a ciki zai sayi ya yi biki, ya yi aure-aure da sauransu, ya canza riga, ba zai biya kuɗin haya ba.
Ba zai je isai ruwa ba, suna da rijiyoyinsu. Babu abin da za su saya, kayan miya da za ka je ka sai kuka, su zogale, su kuɓiya da sauransu, shi duk yana da ita ya shuka a gonarsa. Shi kuma babu ruwansa da yi miya da wani manja ko wani abu da sauransu ko da nama da sauransu, ba abin da ya shafi. Kai kuwa kana cikin birni sai ka yi, wataƙila sai ka biya haya, sannan ka sai ruwa. Kaga kana cikin tashin hankali fiye da mutumin ƙauye. Saboda ni na san rayuwar mutumin ƙauye, na san rayuwar mutumin birni. To shine na gargaɗi wannan yaron, na ce baka san kwamanda ba, ka mai da hankali a kaina. Arziki na baya hannun Bola Tinubu, kuma ko ne wa Bola laifi, wallahi ba zan nemi gafararsa ba.
Da alaƙa ka da.